Na farko dai muna da labarin irin threat da Amerika ta yi ko? Wato al'umma wannan ƙasar sai addu'a. Su fa maƙiyanmu da gaske suke yi. Abin da nake so gaya muku. Maƙiyanmu da me suke yi? Wallahi duk abin da kuka ga sun faɗa a kanmu, wa ma tukfi suduruhum akbar. Abin da yake cikin ransu game da ƙinmu, da ƙin ƙasanmu, da ƙin addininmu, da ƙin zama lafiyan ƙasanmu, abin da ke cikin zuciyarsu ya fi girma fiye da abin da suka faɗa. Daidai lokacin da aka mana wannan barazanar, lokacin da ya kamata mu dukufa da addu'o'i, sai muka mai da abin comedy. Kun ba ganin result ɗin ko? Kun ba ganin result ɗin ai. Tsakaninka da Allah, daga wannan maganar da wannan ƙasar ta yi mana barazana, matsalar tsaro ƙara fantsama ta yi, ta dagule ko raguwa ya yi. To zaka fahimci cewa manufar ne na rusawa, na rusa arewa da Najeriya baki ɗaya. Da Najeriya baki ɗaya. A daidai lokacin da wawayen cikinmu suke ɗaukan abin, na faɗa muku, na ce ita matsalar insecurity da duk wata matsala da ke damun Najeriya, ni na rasa yaushe za mu yi hankali. Matsala ce da bata bar kowa ba, amma sai wani maƙiyinka yake so ya amfani da wata dama domin ya zo wayan a ci da abin da Bahaushe ke cewa aka koruwa. Wayan a ci ne aka koruwa kare. Sai mutane sai suke ɗaukan abin da wata irin fuska. Wasu da ta je Amerika za ta taimake su ne. Idan za ta taimake ku, ta taimaki kanta mana. Ba ƙasar da ake zubar ba, duk a cikin ƙasashen da ake zubar da jini, Amerika tana cikin ƙasashe sahun gaba-gaba. Ita kanta tana fama da matsalar insecurity a ƙasan tan baka sani ba. In ka ce a ya aka yi haka, ya aka yi ƙasa ne, sadda yake campaign ba harbin shi haka da bindiga ba. Kadan ya rage mutu ai ko? Ko ba gani ba ne? Tsaro ya kawo haka ko rashin tsaro? Shi kanshi kaɗan ya rage a kashe shi a ƙasarsa yana campaign. Wani ya harbo bindiga. Bayan ya ci kwanan nan ko wata ba abokin shi aka kashe ba. Yana zaune shi ma yana speech, wani ya lallabe ya harba mishi bindiga ya kashe shi. Me aka yi? Yanzu kai baka da hankali za ka yi ta lissafa cewa wa'innan manufarsu shine zuwa. Wasu sun kasa ganewa, wasu na cewa ana so ne a zo a dealing da Boko Haram, a yi dealing da bandits. Da Allah ya faɗa haka. Haka ya faɗa? Me ya ce? Zai zo ya ceci wa Kiristoci domin musulmi suna musu wa kisan gilla. Sai wawaye sai suka ɗauka. Abin mamaki ma hada wasu wawayen arewa ba. Mu da da gaske Boko Haram zai dealing da su, da gaske kuma za su yi. Allah bai zai hana ba za mu ce marhaban ba. Mu ba sun dame mu ba. Banditry da yake damun mu, waye ya bari? Yanzu an je Katsina, a Kebbi, an kwashe 'yan mata a makaranta wajen su 25. Wajen su 25. Aka kwashe, aka yi daji da su. Na yi ta mamaki how ya abin ya yi trending. Ashe abin ya yi trending da sunan cewa Kiristoci ne aka kwashe. Yes. Abin da aka dinga yawo da shi cewa an sake kidnapping mata a Kebbi. Kebbi wani jiha ne? Jihar musulmai ne. Yanzu kuma wani aiki aka ba mu sabo, mu fahimtar da duniya cewa musulmai aka sace, ba Kirista ko ɗaya. Yanzu wannan mana makirci aka sake shirya mana. Kuma yau aka fara sacewan? Ba yau ba ne. Ba yau aka fara ba. Ba fa a gama numfasawa ba, ka je jihar Kwara an sake zuwa an kai hari a coci. Aka yi kidnapping ɗin mutanen cocin, aka kashe na kashewa a jihar Kwara. Kaga kenan harin bai bar coci ba, bai bar bina ba. Idan da hankali sai ka gane wannan lissafi ne da ya shafi kowa. Me ya kamata mu yi? Sai mu haɗa kai a matsayin mu na 'yan Najeriya mu magance matsala. Sai ka koma kana cewa idan an kai hari coci sai ka ce musulmai ne. Mu da ma ba mu saba sharri ba. An kai hari masallaci mun san wanda za kai. Ba wanda muke zargi, sai mu ce a 'yan bindiga ne, kuma zuwaye 'yan arewan mu ne. Amma su yanzu an kai hari sun ce musulmai ne. Yanzu haka na ga wani ya rubuta haka a shafinsa, Fulani Islamic terrorists. Abin da ya rubuta har sai da ya kawo Islamic saboda a bayyana sunan musulunci, saboda mugun kiyayyar da yake da musulunci. Kaga irin wa'annan da su ne ake so a rusa ƙasar. Sai ka rasa ita kuma gwamnati me take yi ne da ba ta da jami'an tsaron ɓoye da irin wa'annan mutanen suke so su haifa mana da matsala, ba za a yi maganin su ba. An san ƙarya fa suke yi.
Yanzu nan da safe nan ina tashi, labarin da na yi karin kumallo da shi shine jihar Neja an je Catholic school an sake sace 'yan mata, an sake yin daji da su yau da safen nan again. Kaga duka yaushe ya faru? A sati ɗaya, a cikin sati ɗaya. Yanzu aka zamar zura ido muna ganin wannan lamari. A kwanaki an fitar da rahoto cewa adadin wa'inda suke adadin manya jami'an gwamnati manya na jami'an tsaro sun kai 100,000 da ke ganin ban manta ba. A lissafin da aka fitar sun kai wajen 100,000 yawan wa'inda suke gadin manyan gwamnati. Idan ka je duk banki bankin mu akwai jami'an tsaro suna gadinta. Idan ka je duk inda ake ma'aikata ce ta manya akwai jami'an tsaro a wajen. Amma in tambaye ku, ni yaushe za a iya gamsar da ni cewa wannan ba sakaci ba ne, bayan kun san jihar ku tana fama da matsalar tsaro, kuma dole a ilimin nan da ba za a iya zuwa a aje jami'an tsaro a makarantun da ke karatu ba, sai bayan an sace sannan sai a ce an tura jami'an tsaro su shiga daji su je su binciko matan? Wannan shi ake kira ihu bayan hari. Yanzu shugaban ƙasa ya ce ya tura tsohon ƙaramin ministan tsaro ya je ya zauna a jihar Kebbi sai an dawo da wannan 'yan matan. Kar ku manta, bayan dawowan shi fa daga jihar Zamfara da kwana ɗaya aka je aka kai hari, aka sace wajen mutane wajen 60 bayan dawowansa. To wa'innan mutanen wani irin wa'azi suke so musu nuna musu girman amana da Allah ya ba su? Wani irin wa'azi suke so musu? In kai wa'azi kai zafi, a zo a fara maka wani a ce kayi abin da bai dace ba. Yanzu kwanaki haka na wa'azi nake cewa duk wanda ba zai iya kare rayukan mutane ba ya sauka daga kujeransa. Wai har da ya sai wai ina neman tada hankalin ƙasa, karin ƙara irin wannan wa'azin. Shikenan sai mu zura ido. In ba mu faɗa ba, wa zai faɗa? Kuma su manyan malaman mu su ya kamata su yi wannan kumfan bakin fa, saboda sun fi jin nasu. Muku ba mu yanku ciku ba mu ne ko kuwa sun fi jin nasu. So but amma wani kawai sai ya zo ya zauna fa, ga matsala ta faru, amma sai ya dinga political statement, magana shi da babu duk ɗaya ne. Wani irin mataki aka ɗauka? Idan muka zo muka haɗu muka ce duk wanda bai magance matsalar tsaro ba, malaman mu su haɗu su ce to za mu yi maganin ka 2027. Dala zai sun fi jin tsoron wannan fa fiye da ka ce su ji tsoron Allah. Amma sai za to jama'a, shugabannin mu na kiran ku, ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙari ku gyara. Wallahi ba za su taba ji ba, ba su taba ji ba. Sun fi gane cewa za su fara zaɓe, wannan ya fi musu zafi. Kuma in Allah ya yarda, haƙƙin mu sai ya kayar da duk wani ɗan iska zaɓe. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda. So saboda haka wannan fitinar da ta zo ta addabe mu, wala bayan addu'a akwai buƙatar mu haɗa kanmu. Mun sani akwai kiristoci na amana masu hankali, very intelligent people da aka tara, suna nan suna ta rubuce-rubuce a media game da basu yadda da wannan makircin da aka shiryo mana ba. Ya za a gidajen ku akwai matsala tsaro ko ina, duk inda aka san cewa akwai matsala na tsaron, me ya kamata? Yanzu ku ga jihar Borno yanzu, janar fa guda aka kashe, ya fara a matsayin ya zama captive a hannun Boko Haram. Kai ka san general kuwa? Amma haka aka sallama mutumin nan. To idan general a soja zai fada cikin hannun Boko Haram, irin wannan kamawan kaman kamun kazan kuku da ake fada, to kai kuma civilians menene? Mu ne abin da muke fada shine bayan addu'a, duk wani hanya da kuka sani gwamnati take bayarwa don ka mallaki abin kare kanka, ka je ka mallaka. In dai ka san jiha inda kake zaune akwai barazanar tsaro. Shine mu kula abin da muke faɗa. Amma ba zai yi ku zauna wai addu'a za ku yi ba. Annabi cewa kai annabi addu'a yayi aka gama yaƙin Badar, addu'a yayi aka gama yaƙin Uhudu. Manzan Allah ya fito yaƙin Uhudu da silke guda biyu a jikinsa, sulke na yaƙi guda biyu ya saba ya rubanya su a jikinsa. Ya fito za a buga, kuma ya ɗaga hannu yana addu'a. Istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum me anni mumiddukum me bi alfin minal mala'ikati, Allah ya ce murdifin.
Ba addu'a annabi ko yayi ba, gashi a filin yaƙi kuma yana addu'a. Amma dole za a gaya mashi to Allah ya kawo mana haka fa ake fa haka zuciyar ta mutu. Zuciya ta mutu. Ya zo gari kawai sai ya zo a ce an sa muku miliyan 30. Dala miliyan 30 bindiga nawa za ta siyo? A cewa ku biya miliyan 30 a matsayin ran wadon ga ku tsiratar da kanku kan mu kawo muku hari. Ku biya kuɗin fansa na miliyan 30 sulhun zama lafiya. Mu fa muna cewa idan waɗanda suka cancanta a yi sulhu da su, a yi sulhu da su. Duk wanda bai yadda da sulhu ba ko kuma akwai yaudara, gwamnati ta yake shi. Ni fa har yanzu na kasa yadda a raina cewa wai mutanen nan sun gagar gwamnati, na kasa yadda. Ban san sadda zan yadda ba wallahi. Na kasa yadda. Saboda mu muna zama da jami'an tsaron, duk wani jami'an tsaro da ka zauna sai ce maka kai malam barin mutanen nan akai. To kai kuma ya za ka gamsar da ni? Mun sani akwai masu ƙoƙari a cikin su, but amma sun yi kaɗan. Kuma gwamnati ta fito ta gaya wa mutane gaskiya dan Allah suwa ke da hannu dumu-dumu, ta bayyana wa duniya a cikin wannan kadiyar dan mu san wani irin lamari ne muke ciki. Amma kar ku manta ba ƙasar nan ana nufin durƙusar da mu ne ba. Ba 2027 tun ta kusa ba? To yanzu gashi na ya dan fara kun gani yayi. Da me zaka fassara wani abun ba da siyasa ba? Da rayukan mutane? In mun zauna mu ce ƴaƴan an zauna da jahilci, sun je makarantar an hana su karatun. Yanzu tsakaninka da Allah kana da ƴa budurwa ƴar shekara 17 tana hannun ƴan bindiga, ina kai ina bacci? Kana da kanwa kai azumin cewa kanwan ka ce ko ƴarka ce ko matarka ce. Wace irin zuciya ne Allah ya mana? Wani irin zuciya ne Allah ya mana? Idan abu ya faru shikenan sai kowa kowa shikenan. To tsakani ga Allah ya kamata mu zama masu kishin kanmu. Bayan addu'a duk wata hanya da kuke sani ake kawo mafita, wanda ya haike halattacce dole ka motsa a kansa. Dole a yi addu'a. Amma na ji daɗin maganar da Papa Roma ya yi. Papa Roma ne yanzu. An fahimta? Akwai maganar da Papa Roma ya yi. An tambaye shi an ce to wannan magana da ake cewa Kiristoci kawai ake kashe, ya kake ganin ta? Yace gaskiya shi a nashi fahimtar da binciken da musulmi da Kirista ake kashe, kowa yana fuskantar matsala. Gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba ne? Wanda ya je fara kai wannan masifar Amerika ɗan jihar Benue ne. Ko kun fahimta? So amma yanzu ga gwamnan jihar Benue yanzu ya fito ya yi magana da kansa yana cewa babu wani genocide. Shi cewa ma ba ma wani genocide a jiharsa. Shi kaga nashi ma ta yawa. Madadi ya ce ma musulmi da Kirista ake, shi ce ba ma wani genocide. Amma akwai insecurity ai ko? Ya tabbatar da wannan da kansa. Akwai insecurity. Ana kashe Kirista, ana kashewa musulmi. A kwanan nan idan har Kiristoci suna tunanin cewa suna yin wannan abin don su ba da wa addinin musulunci suna ne, to yanzu gashi nan komawa kan mashekiya. Mutane nawa yanzu aka kama red handed da makamai yanzu? Yanzu akwai wani pastor da aka kama a Jos da AK AK. Har ma dan sanda yake cewa yau addu'an ka bata ci ba. Gashi mun kama ka. Yau addu'an ka bata ci ba. Amma ka gaya min limami ɗaya da aka kama da bindiga. Yanzu wayannan da ake kama da sunan addinin Christianity, inda musulmi aka kama me kake tsammani? To ba wani dan ta'addan musulmi sai wanda yayi wa musulunci bore. Yawwa, ba wani dan ta'addan musulmi. Duk wanda kaga yayi ta'addanci to yayi bore wa musulunci. Dan musulunci ba addinin da ya kare haƙƙin mutane da jinanansu kamar musulunci. Ka je ka duba diyar rai nawa ne, kuma diyar ran bai takaita ga musulmi kaɗai ba, har wanda ba musulmi ba. Yanzu fa a yaƙi ne fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana yaƙi kawai, ana cikin yaƙi kawai sai wani sahabi ya bi wani kafiri da gudu da takobi. Ya ɗaga takobin zai sara mishi sai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kaga kafirin ya musulunta ko? Amma Allah sai da ya soke mai takobin na wuya. Allah ya kashe shi. Wallahi labari ya kai wa manzo Allah. Annabi ya ce akataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Yanzu ka sa takobi ka kashe mutumin nan bayan kana ji yana la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Inna lillahi wa inna. Yanzu musulmi ne yake kashe musulmi dan uwan shi mai la ilaha illallah. Yanzu wannan ma fa a yaƙi ne.
Mutumin sai ya buɗe baki ya ce, ya Rasulullah, wallahi na kashe shi ne saboda na san ba da gaskiya ya faɗa ba, ganin takobi ne yasa. Annabi ya ce, ka huda zuciyar shi ka gani? Ka huda ka gani? Annabi ya kwaɓe shi ya ce kuma sai ya biya diyan mutumin. Kaji musulunci. Kaga ai in kai ne ma aka ce maka ya aka yi, ni da kai ne duka hukunci da za mu yi da yadda shi wannan din yayi, cewa dan tsoron takobi ne yasa ya faɗa. Amma manzon Allah sai da ya bashi kariya, ya ce ka huda zuciyar shi kaga cewa dan tsoron takobi ne. Ta ya za ka yi hukunci da zato? Wallahi sabin da ya ce sai da ne yana da sanin da ban taɓa yin shi mutum da aka haife ni. Amma yanzu mutum ne za a kamo yana la ilaha illallah, amma ana sa wuka ana yanka shi. Yana la ilaha illallah a sa bindiga a harbe shi, kuma wanda ya harbin musulmi ne. Musulmi ya shiga masallaci ya kwashe masallata ya kashe na kashewa. Kai wannan wani irin ƙasa ne ake rayuwa ne? Kai ba don rahamar Allah da jin kansa ba, wallahi ya isa a ce wani abin da ake an kifa ƙasar nan. Amma Ubangiji yana ba mu kariya. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wallahi tsayuwan mu cikin al'amarin Allah da masu wa'azi da gaskiya da ƙoƙarin ɗabbaga addini yasa ba a rusa Najeriya ba har yanzu. But ina gaya maka wannan setup ce, kuma physical setup ne suka yi shi ido na ganin ido. Saboda tun suna yi a ƙasa yanzu suna fitowa fili. In ba haka me zai sa shugaban ƙasar Amerika ya kalli ƙasa irin wannan ya ce wai musulmai suna kashewa? Allah ya sa mu dace. Liman ya zo. Saboda haka mu dage da addu'a. Wannan abin da aka sa mana, ni dai godiya na ga Allah da ya sa akwai masu hankali daga cikin Kiristoci da ya zama ba su yarda da wannan abin ba. To ita kuma gwamnati me ya kamata ta yi? Sai ta yi tsayin daka wajen ƙoƙarin ta yi tackling insecurity, saboda yanzu ana treating ɗinmu da shi. Da shi ake amfani yanzu ake so a rusa ma Najeriya gaba ɗaya, ba ma gwamnatin nasu ba. Yanzu ba maganar zaɓe ba ne ba. Ba maganar zaɓe ba ne. Magana ce ta yanzu ya za a yi ne ma ƙasar ta tsira daga wannan, saboda su turawan suka magana makirci za ta yi shirya. Dan Allah ka kalli ƙasar Sudan yanzu. Dan Allah wa ke so Najeriya ta koma irin Sudan? Ka kalli ƙasar Sudan. Kai baka san me ke faruwa a Sudan ba ko? Baka ga irin kisan kiyashin da wala akwai wani bidiyo da na gani ko da zaban nan. Mata ne kana ganin su iya ganin ka duka an kashe su. Duka an kashe su. Wannan abin da kake gani yake faruwa a Sudan an daɗe da kirewa Najeriya irin ta. Allah ne ya kare mu. Kuma Allah zai ci gaba da kare mu insha Allah. Sai dai matsalar mu ka gane miyagun shugabanni da ba sa kishin addinin su, ba sa kishin al'ummar su. Kuma da irin wannan miyagun ne ƙasar take so ta durƙushe. Yanzu ake maganan wani abu, yanzu ta maganan wake maganan wani maganan wannan maganar tsaro ya za a yi ma mu rayu, ita ce matsalar mu. Wasu suna ganin wani soja ya zo ya tara minista yana faɗa mashi magana, wai dama akwai irin wannan sojojin a Najeriya. Wa gaya maka sun fi dubu, amma danne su aka yi. Akwai waɗanda bala'in baƙin ciki ne yasa suka cire uniform ɗin ma suka ce sun daina aikin soja, tunda ba za a basu su yi dealing da 'yan ta'adda ba. Sojoji nawa ke kira mu su ce za su aje aiki, mu ce ku wakilce mu, ku yi haƙuri ku aje. Ni soja nawa ya kira ni? Akwai wanda ya kira ni ya ce ba haddacin Qur'ani na aikin soja. Ya ce malam wallahi zan aje aikin nan. Ya ce saboda me? Ya ce to na farko dai harkoki na addini sun ja baya, na biyu kuma mu mun zo mu taimaki ƙasa, kuma ga irin cin amana da ake yi. Ya ce to in ba ku irin ku a wajen to so za a bari kenan, so za a bari. Dole a ci gaba da tafiya a haka har Allah ya kawo wata rana irin wa'innan ɗin da kuke suke kishin ƙasan su karɓi ƙasar, ku gani, ku ga yadda za su ga ƙasar. Allah ta'ala ya mana sabati. Na gani mai ya shigo. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya magance mana matsalan wannan ƙasa. Ubangiji duk wanda yake nufin mu da shiri Allah ka mai masa.